Dole sai kun mutu. Da mai kashewa, da mai kamawa, da mai harbewa, da mai korewar, da mai kaza, da mai sai an yi kazan, da wanda ya sa hannu ake yi, da wanda yake samun kuɗi lokacin da ake bala'i, da wanda yake siyo makaman, da wanda yake, wallahi duk sai kun mutu. Duk sai mun mutu, kuma wallahi za mu tsaya gaban Allah, kuma sala sala sai ka yi bayani, sai kai ma Allah bayani dalla dalla wallahi. السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya kuma sannan ya ba mu ikon guje mata. Muna addu'a Allah shi zaunar da mu lafiya, Allah shi zaunar da wannan ƙasa lafiya. Masu tada fitina, masu cusa mana fargaba, masu cusa mana baƙin ciki, masu cusa mana damuwa, Allah bayinka ne, kai ka halicce su, kuma Allah ka san nufinsu, ka san abin da suke so su cimmawa. Allah, waɗannan bayi idan masu shiryuwa ne a ban ƙasa, Allah ka shiryar da su, ka amintar mana da su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah bayinka ne, kana da ƙarfin iko, Allah kai mana maganin su, ka hutar da mu su. Lallai zahiri abin takaici ne, abin baƙin ciki ne ya samu wannan al'umma ta musulmai, musamman a wannan ƙasa ta Najeriya, sannan kuma a wannan yanki namu na arewacin Najeriya. Za ka rasa ma gane kan al'amarin, me ake nufi, me ake so za a yi. Tun ana hasashe, ana zaƙulowa, ana faɗa, yanzu an rasa ma me ake nufi da al'ummar nan. Kullum ka tashi baƙin ciki za ka karya da shi. Kullum ka buɗe ido a arewacin Najeriya ka tashi, musifa da baƙin ciki ne zake lulluɓe ka. 'Yan adawa, magabta, maƙiya suna nasu a gefe a kanmu, sannan mu kuma mu a cikin gida, cikin gida ɗaya, cikin ɗaki ɗaya, mu ma kuma bala'in da ke cikinmu ya isa. Wannan wani irin abin takaici ne, wannan wani irin bala'i ne ya afka ma al'ummar nan. Mutane sun zama gara dabbobi da mutane. Mutane sun zama ga sunan ba su da alƙibla. Mutane mun zama ba mu da makoma, ba mu san ma inda za mu ba. Mu ake kashewa, mu ake yankawa, mu ake dannewa, mu ake komai mu, saboda abubuwan da muka tsinduma kanmu a ciki. Allah ya jarabce mu da wasu irin shugabanni. Allah ya jarabce mu da wasu irin al'umma wanda ba ta kishin nata, wanda ba ta ƙaunar nata, wanda in dai za a baka ɗan abin da za a sa ka sa aljihunka, duk abin da za a yi ma al'umma ka aje a yi, ba abin da ya dame ka. Wannan wani irin bala'i ne. Ku saba mutane kunci, ku saba mutane baƙin ciki.
Ku sa mutane tashin hankali, ku sa mutane taraddadi, ku sa mutane damuwa, ku sa mutane suna ta zubar da hawaye. Wai kuma kana so ka samu lafiya? Haka kake so ka samu zaman lafiya? Ka ci abinci mai kyau, ka hau mota mai kyau, ka sa mai kyau. Allah ba zai bar zuciyarka ta zauna lafiya ba wallahi. Duk wani kyale-kyale da kake fama da shi na duniya, Allah ba zai hutar da zuciyarka ba. Kullum zuciyarka cikin tafasa da bala'i take, saboda ka kuntata mu bayan Allah. Wani wata masifa muka samu kanmu a ciki, ya al'umma annabi. Yau dai ko kajin gidan gona, ba na Hausa ba, agric, ko kajin gidan gona aka tattara guda 300 aka kora su, ai kafin ka sha da su kam a samu abin da aka samu. Amma yau an waye gari ‘ya'ya mata guda 300 wai wasu mutane su zo su kore su, su tafi da su, kuma su sha. Allah ya isa, Allah ya isan mana, Allah ka isan mana, Allah ka kawo ƙarshen wannan musifa da bala'i. Wallahi addinin musulunci addini ne na zaman lafiya. Wallahi addinin musulunci addini ne wanda yake son a adalci. Addinin musulunci addini ne mai nagarta, amma ba addini ba ne na nuna yatsa. Ba a nuna ma addinin musulunci yatsa. Ba a sa mumini bai sa hannun shi a cikin ramin da aka cije shi ya ƙara. Bai zama mumini ba a cije ka a rami so biyu. Sai ka rasa wannan badakalar, wannan rikita rikita ka rasa daga inda take. Sai mun gyara, mu gyara. Mataki na farko, mu gyara tun daga zuciyoyinmu tsakaninmu da Ubangiji. Mu gyara tsakaninmu da alaƙarmu da al'umma. Mu zamanto masu gaskiya, mu zamanto masu amana, mu zamanto masu wato tabbatar da adalci a cikin al'umma. Na sha faɗa mana, in dai don waɗannan shugabannin ne, in dai don wannan duniyar ne, tsarin da aka ɗora duniya a kai shine babban matsalar duniya. Wannan matsala ba ta Najeriya ba ce, wannan matsala ba ta Afirka ba ce. A abin da aka ɗora duniyar a kai shi yake jagorantar duniya, shine matsalar duniya. Kai a matsayinka na musulmi, kai ka san abin da nake nufi, kuma ka san abin da ya dace. Idan an ɗora duniya akan wani tsari, an tilasta maka kai ka bi wani abu wanda ba abin da aka saukar maka ba. An tilasta ma rayuwarka sai ka tsara ta akan wani abu. Ina an baka hurriya, ina ga an baku yanci ku yi addinin da kuke so. To dole sai ka tsara rayuwarka akan abin da ba addininka ba. A haka kake so ka ci gaba, a haka kake so ka ga daidai. To sai mun gyara. Dole sai an gyara. Ka gyara tsakaninka da Allah, ka san kai musulmi ne, ka san abin da kake bautawa, ka san littafin da kake bi. Haka za ka tsara rayuwarka, haka za ka tsara rayuwar iyalinka, haka za ka tsara inda kake samun abincin da za ka ci. Sannan najat, sannan najat, sannan najat ta zo. Wallahi sannan tsira za ta zo. Amma in dai ba haka ba, duk wannan buga-bugar da wannan hauba-haubar da ake, za a yi ta ta ne a banza, kuma a zo a rayu a duniyar kai ba kai kuɗin ba, kai kuɗin ba ka ji daɗin ba, kuma ka tafi lahira ka haɗu da Ubangijinka, kuma ka amsa tambayoyin da za a yi maka. Ya ƴar uwa, ya ɗan uwa, lokaci yayi. Wallahi azim, lokaci yayi da zaka gane kai waye. Idan ma ta zo mai zuwan ta shi rayuwarmu, muna da yaƙini ko muna da direct, wato muna da tsari wanda muka sa kanmu a ciki wanda zai tsiratar da mu a wajen Allah.
Dole sai kun mutu. Da mai kashewa, da mai kamawa, da mai harbewa, da mai korewar, da mai kaza, da mai sai an yi kazan, da wanda ya sa hannu ake yi, da wanda yake samun kuɗi lokacin da ake bala'i, da wanda yake siyo makaman, da wanda yake, wallahi duk sai kun mutu. Duk sai mun mutu, kuma wallahi za mu tsaya gaban Allah, kuma sala sala sai ka yi bayani, sai kai ma Allah bayani dalla dalla wallahi. Allah shi gafarta mana. Allah ya fi mana. Waɗannan yara da aka sace, Allah ka amintar da su, Allah ka ba su aminci, ka ba iyayensu juriya. Abin ba daɗi. Ya mace ko ɗa namiji aka kama, ku dubi na ƙanƙaran nan da aka kama, yadda iyayen suka shiga wani hali cikin wani yanayi. Ku dubi na Kagara, yanzu ga Zamfara, ‘ya'ya mata guda 300, 300. Wani irin bacci kuke so iyayensu su yi? Wani irin bacci kuke so iyayensu su kwanta su yi? ‘Ya'ya mata guda 300. Me kuke so su kasance? Ya kuke so zuciyarsu ta kasance? Kowa ya yi shiru, ana ta abin da ake yi. Sai an yi haka ne wani zai ci abinci a gidan shi. Sai an sa mutane kuka, sai an tada wa mutane zuciya. Sannan kai za ka samu miya ja a gidanka, ka yi asara, kuma kana cikin asara, kuma za ka ga asara. Allah shi gafarta mana, ya yafe mana laifukanmu. Allah ka amintar da waɗannan yara, waɗannan iyaye, Allah ka ba su juriya, Allah ka tausasa zuciyarsu, ka sa musu juriya kuma su ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a. Allah, duk mai hannu a cikin wannan, Allah kai mana maganinsa. Allah kai mana maganinsa. Ma'assalam.